صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, wannan huduba ta mu ta yau wato jaddadawa ce. Mun sha yin huduba kamar sau biyu ko sau uku, wanda idan buƙata ta taso akan maimaita abin da ya gabata kamar yadda shi kanshi Alkur'ani yake. Wato wannan huduba ta mu tana magana akan cewa addini dai na Allah ne, kuma babu mai shar'anta wani abu ga bayi in ba Allah ba, kuma wanda ya shar'anta ma bayi wani abu na shari'a to ya shiga cikin haƙƙin Allah. Waɗanda suka yarda da wannan shar'antawa su kuma sun ba shi haƙƙin Allah, sun koma mushrikai. Wannan shine mu ta yau insha Allah. Shar'antawa haƙƙin Allah na shi kadai, ba da abokin tarayya. Me ake nuhi da shar'antawa? Shine abin da Allah yake sabkarwa ga bayin shi na tsarin da ya kaso su kasance a kan shi, ga abin da ya shahi aƙida da abin da ya shahi mu'amala da sauran abubuwa da suke da alaƙa da addini, to su tahi daidai yadda Allah ya shar'anta musu cikin tsarin da Allah ya ba su. Wannan tsarin shi ake ce ma at-tashri', tsarin Allah wanda ya tsara ma bayi su bi, tunda bisa ga aƙida har bisa ga rafsun ayyuka har bisa ga ainihin mu'amaloli. To daga cikin wannan ko akwai halittawa, cewa kaza ya halitta, kaza halal ne, kuma akwai haramtawa, kaza haram ne, ko kaza makaruhi ne, ko kaza mustahabbi ne, ko menene dai. Shar'anta hukunci babu mai yin shi in ba Allah ba, kuma abin ya biyo ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shi yiwa ga kowa ya halitta wani abu in ba wanda Allah ya halitta ba, kuma ba shi yiwa ga kowa ya haramtar da wani abu in ba Allah ya haramtar da shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga ku ce ga abin da halussanku suke ƙirƙirawa, abin da kuke sifantawa da kanku na ƙarya bisa ga ƙarya, ku ce wannan halal wannan haram da kanku da ra'ayinku, ku ce wannan halal ne wannan haram ne, don ku kira ma Allah ƙarya. Allah ya ce, ka ce shin kun ga abin nan da Allah ya sabkar gare ku na arziki? Abin da Allah ya ba ku na arziki, ya talitta muku su na arziki, kun ka sanya wani haram daga ciki kuma wani halal, kamar wani nau'in dabbobi da suke haramtawa da wani nau'i na tsiruruwa. Ka ce, shin Allah ne ya yi muku izini ko ƙarya kuke ma Allah? Shin Allah ya yi muku izini ku haramtar da su ko ku ƙarya kuke yi? Mushrikai sun sanya wasu nau'in dabbobi waɗanda sun ka haramta, wanda Allah bai haramtar da su ba. Allah ya hana ga halittawa da kuma haramtawa ba tare da dalili ba. In za ka haramta da dalili, in za ka halitta kuma da dalili. Dalilin nan daga ina? Daga Ƙur'ani da Sunna. Sai ka samu dalilin Ƙur'ani da Sunna sannan ka ce kaza halal ne, sannan ka ce kaza haram. In ba ka da aya ba ka da hadisi, sai ka kama bakinka. Da ka ce kaza halal, to abin da aka jira ka sako aya.
ko ka sako hadisin Annabi. In ka ce kaza haram, abin da ake jira ka sako aya ko ka sako hadisi. Allah ya ba da labarin cewa halittawa ba tare da dalili ba da haramtawa babu dalili yana daga cikin ƙarya ga Allah, wa Allah ƙarya ne. Kamar da Allah ya ba da labari subhanahu wa ta'ala cewa duk wanda ya wajabta wani abu, ce kaza wajibi ne, ko ya haramta amma ba tare da dalili ba, to shi fa ya tsai da kai ne, ya aza kai ne matsayin Allah, ya aje kai ne matsayin abokin tarayya Allah. Yadda Allah ke shar'antawa, shi ma yana shar'antawa. Don haka Allah na cewa kaza haram, shi ma ya ce kaza haram. Allah na cewa kaza halal, shi ma ya ce kaza halal, bayan waɗanda Allah ya ambata. Shi ma mai shari'a ne kenan, yana goggorewa da Allah, yana jayayya da Allah. Wanda yake kuma wannan yana da cikin abubuwan da sun ka keɓanta ga Allah shi kaɗai, shine shar'antawa, haƙƙin Allah na shi kaɗai. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce, ko suna da wasu abokan tarayya ne waɗanda suke shar'anta musu wani abu wanda Allah bai izini da shi ba? Kuna da wasu abokan tarayya Allah da ke shar'anta muku abin da Allah bai yi izini ba, su shar'anta muku wata shari'a ga abin da ya shahi sallolinku, da abin da ya shahi azummanku, da abin da ya shahi aikin hajjinku, da abin da ya shahi abin da kuke ci, da mu'amalolinku. Shin kuna da wani mai shar'anta muku wani abu wanda Allah bai yi izini ba? In kuna da shi kenan kun koma mushrikai, sun zama abokan tarayya ga Allah gare ku. Saboda haka Allah ce, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Wai ko suna da wasu abokan tarayya da suka haɗawa da Allah, waɗanda su ne suka shar'anta masu wani abu na addini wanda Allah bai yi izini da shi ba? Tambaya Allah yake. Akwai wanda ya yarda da cewa Allah na da abokin tarayyar da yake shar'anta, shi ma ya shar'anta? In kun yarda da haka, to kun koma mushrikai, don kun tara su da Allah. Shar'antawa, ‘yan uwa musulmi, haƙƙin Allah ne shi kaɗai. Wanda duk ya yi ɗa'a ga wani mutum game da shar'anta abin da Allah bai yi izini da shi ba, kuma ya san haka, ya yi muwafaƙa da shi, to wannan haƙiƙa ya tara wannan da Allah, ya tara shi da Allah, ya ce abokin tarayya Allah ne. An ce Allah ɗaya ka shar'antawa, ya ce a'a, wallahi mallaman mu ma suna shar'anta muna. Ai shi ai ibadar da Yahudawa da Nasara sun kai, yarda da mallaman su shar'anta musu wani abu na addini su bi. Allah maɗaukaki ya ce in kuka yi musu da'a kuma kun zama mushrikai. In kun yi musu da'a, su ne Allah yake nuhin idan aka yi musu da'a? Allah na nuhin waɗannan da ke halittar da abin da Allah ya haramta na motsai, haramtar da halittar da motsai wanda Allah ya haramta. To duk wanda ya yi ma masu halitta shi da'a, to Allah ce sun koma mushrikai. Wa in adatumuhum innakum la mushrikun. In kai musu da'a kuma mushrikai ne, in kai musu da'a. Wanda ya musu da'a a cikin wannan ya kuma mushriki. Kamar da Allah ba da labari cewa wanda ya yi da'a ga malamai na Yahudu da kuma malamai na Nasara, Kiristoci, wanda ya musu da'a wajen halittawa abin da Allah ya haramta ko haramtar da abin da Allah ya halitta, to haƙiƙa ya riƙe su uwayen gida, ya riƙe su alloli koma da bayan Allah. Abinda Allah ya faɗa kenan. Allah ya ce sun riƙi mallamansu, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahuda sun riƙi mallamansu, Nasara su ma sun riƙi mallamansu, sun riƙe su matsayin uwayen gida, matsayin alloli koma da bayan Allah, cewa su ka shar'anta masu, Su ka halittawa, su ka haramtawa, sun riƙe su abubuwan bauta. Haka nan Masihu ibn Maryama shi ma, wato sun riƙi Almasihu ibn Maryama, Kiristoci sun riƙi malamansu masu ibadarsu abubuwan bauta koma da bayan Allah. Sun riƙi Almasihu ɗan Maryam, Annabi Isa, shi ma sun riƙe shi abin bauta koma da bayan Allah, alhalin ba a hore su da wani abu ba face su bauta ma Allah shi kadai, wanda babu abin bauta sai shi. Tsarki ya tabbatar mishi daga abin da suke haɗa shi da shi. To wannan aya ce manzon Allah ya karanta. Akwai wani mutum halarci gaba ga Annabi lokacin da yake karanta wannan aya: "Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryama wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushriku." To sai ji wannan aya Annabi ya karanta sallallahu alaihi wasallam. Ana ce mai Adi bin Hatim, Allah da shi, sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah, yana ba Yahudi ya tuba. Da ya ji wannan aya sai ya ce, "Ya Rasulallahi, inna lasna na'buduhum." Manzon Allah, ai mu ba mu bautar su. Can ma inda aka yi, to mu ba mu yi bautar su ba. Ba mu bauta mu malamai, ba mu bauta masu, malaman mu ba mu bauta masu. Da ya ce haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce, "Alaisu yuhalliluna ma harrama Allah fatuhalliluna? Ashe ba su haramta maku abin da Allah ya halitta ku halitta shi? Ba su halitta muku abin da Allah ya haramta ku halittar da shi? In sun ce muku kaza halan na, alhalin Allah ya haramta abin nan, ba ku bin su ku halittar da wannan abin da sun halitta muku? Ashe ba su haramta maku abin da Allah ya halitta kuma ku haramtar da wannan abin, ku ɗauke shi haram?" Adi bin Hatim sai ce, "Eh, haka ne ya manzo Allah." Qala, "Fatilka ibadatuhum." Ai ibadar su kenan. Wato kun ga kenan bauta ma mallami, da duk mallami ka tsaye da shi matsayin shi ka shar'anta maka, shi ka halitta maka, shi ka haramta maka, shi ka baka ayyuka na ibada yana cewa ka yi, ya zama Allah a wurinka, ya zama Allah. Ko ka ce la ilaha illallah, ƙarya kake yi, kana da wani abin bauta ba shi ba. Kana da abin bauta. Wa isa ya baka abu yana ibada ce kai? Wa isa ya baka hukunci ya ce ka bi? Allah ɗaya isa kan haƙƙin Allah na, aikin Allah na. In kai yadda da wani, shikenan ka zama mushriki. Da mutum zai baka wata nafila, je ka yi nafila raka'a biyu, ka karanta Suratul Fatiha ƙafa 12, ka karanta Suratul Ikhlas ƙafa 12 kowace raka, ka karanta tasbihi, in ka gama ka yi tasbihi 1000, ka yi salatin Annabi 1000. Ya ce maka koyo shi kullum ka yi haka nan, ko duk sati ka yi haka nan, ko kuma duk kwana 3, ko duk wata. Akwai wata ibada wadda Annabi ya shar'anta irin haka nan? Akwai hadisi daga Annabi? To in ya baka kai riƙa, ya zan abin bauta gare ka. Duk wanda zai baka zikiri ya ce yi kafa kaza, in ba zikirin abida ba, la ilaha illallah, Annabi ya ce, "Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah." Da ni da annabawan da suka gabace ni, mafihicin abin da muka faɗa shine kalmar la ilaha illallah. Amma in wani ya ce maka, ya ayyana maka, shi ya ayyana maka da kai ne, ya ce kullum ka ce so 1000, ba Annabi ba, bai da hadisi game da wannan, bai da aya.
In ka riƙa, ka zan mushriki, don shi ya shar'anta ma wannan ibadar. Ba la ilaha illallah shar'anta ba, adadin nan da ya baka kuma ka ɗauke shi ibada, yan mai da kai ɗan bid'a, kuma ka ɗauki bid'an nan ibada ta haka, ya shar'anta maka kuma ka bi shar'anta wa shi. Kamar shar'anta yanka wanda Allah bai shar'anta ba, annabi bai shar'anta ba. Kamar lokacin sallar shara, abin Ashura, ba kun ga yaran musulmi ba, 'yan bid'a suna yanke-yanke suna cewa layyace suka yi, layyatan tabaru. Kuma da tiɓai wasu sun ka ƙyale su, har wani daga cikin takwallai masu alkyabba jahilci, wani daga cikin takwallai masu alkyabba jahilci ya samu yaran na wai jinjina ya kai masu, wai wannan ya nuna ashe suna za su sa dukiyoyinsu ga addini kenan nan gaba. Maimakon a tsawace su a nuna musu bid'a ce ba shari'a ba ce. To layya akwai wata guda, akwai wani wata da an ka shar'anta layya bayan wannan watan na watan Zulhijja. Shar'anta layya wani lokacin da ba wannan ba, shar'antawa ce ko shiga haƙƙin Allah na ko ba shiga haƙƙin Allah na ba? Wanda ya haka na ya tare da Allah ko bai ba? Kuma da ambaton shi layya, ya isko sun yi layya, sun yi yanki tantabaru sun kafa suna gashi, wai sai maimakon ya tsawace su, wai sai ya jinjina musu. Kun san jahilci mugun abu ne. Sarkin jahilai kenan, sarkin gargajiya, sarkin yan bid'a, sarkin takwallai da birtattu, sarkin takwallai. Kai kana ganin in Muhammadu Bello na yana ƙyale su, in Sheikh Usmanu ne yana ƙyale su, in Abdullahi bin Fodio ne yana ƙyale su? Ai tsawata su yake yi. Amma wai an yi ibadar da Allah bai shar'anta ba kuma ya jinjina kuma ya yaba. To irin waɗannan ku bayan Allah ku sani, duk wanda ya yarda da a shar'anta mai wani abu na addini, nafiloli na sallah ko nafiloli na azumi waɗanda ba a shar'anta ba ya azama mutum, ko nafiloli na azkaru ko azkaru ko karatun alkur'ani, ya shar'anta maka ba tare da shar'antawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba shar'antawa Allah ba, to wannan yana so ya tura ka cikin halaka. In kai yadda ka riƙe shi Allah, shi ma yana shar'antawa kenan, ba Allah da yake shar'antawa. Saboda haka bayan Allah ku yi hattara, wallahi addinin ga da kuka gani, wada manzon Allah ya bar shi haka ake barin shi, bai karɓar gyara. Ba abubuwan ku ne na rayuwarku ba, in rayuwarku ce ta duniya, antum a'lamu bi umuri duniyakum, annabi ce ga al'amarin ku na duniya ku kuka san yadda za ku ta yadda abin ku. Amma addini gani nan bari nan, ba a gyarawa, yadda an ka bar shi, yadda annabi ya zo da shi haka za a bar shi. In za ka yi haka za ka yi, in ma ba za ka yi ba to haka yake. In ka bar karantarwa annabi to ka bar shi. Ba wanda ya sai zo maka da wani sabon addini yanzu ya ce ka yi. Ko zo maka da wani abu, tambayi shi ina hadisi. In babu hadisi to aje ban wuri, ina ruwana da wannan. Don haka duk wanda ya zo muku da wani abu, ku tambayi shi hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku yi hattara, addinin ga don Allah ake so a yi shi, kuma ba a mai da addini sana'a ciwa-ciwa. Kun san yanzu malamai sun mai da addini ciwa-ciwa, sai kawai a shirya 419. Mallami mai wa'azi wanda na ji da faɗi ana ji ne ko'ina, sai ka ji ya shirya 419 wanda za a bincika kuma a isku ciwa-ciwa ce. Mallamin addini da shirya ciwa-ciwa. A'a, ai ba a hana ka nema ba na duniya, ka tai ka nema, ba a hana ka kuma ka samu dukiya ba.
Amma a ji addini, addini, duniya, duniya. Addini, addini, duniya kuma duniya. In za ka nemi duniya, ga ka neme ta da sunan addini. Abinda ainihin malamai suke aikata yanzu kenan. Addini ake karawa don farautar duniya. Kowa da sunan addini, amma ya farauci duniya. Halam halam. Halam halam. Yake halal, yake haram. Komi zo, alhamdulillah. Ba ka ƙetare abin da Allah ya azurto ma, ba ka azurta kanka. Duk yadda ka yi kwaɗai, in ka yi kwaɗai kamar baƙin kare, ba ka yi azurta kanka. Kuma kwan lalata addini don farautar duniya, kuma Allah bai ba shi duniyar. Allah na hana mai duniyar. Ya yi ta karnanta, ya yi ta karnanta, kuma duniyar Allah ya hana mai da. Saboda haka ku yi hattara. Wallahi akwai haɗura ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, "Badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlim, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi rigengentu da fitinoni waɗanda suke kamar yankin dare mai duhu, masu ɗimiyarwa, masu rikitarwa. Fitinoni. Fitinoni kuma yawa gare su. Likulli ummatin fitina wa fitinatu ummatil mal. Kowace al'umma suna da abin da a fitina gare su, amma annabi ya ce ni fitina al'umma ta dukiya, kuɗi. Su a fitina al'umma ta, su ababba fitina ga al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ku yi rigangentu da fitinoni tun ba su zo ba. Kaga annabi ya san suna nan ta yake nan. Allah ya sanar da annabi fitinoni za su zo. Fitinonin nan ba a iyawa da su. Ya fitinonin? Kamar annabi ya ce kamar yankin dare mai duhu, wanda baka san inda ka mai da gaba ba, sai hasken addini ɗaya ka zama haske gare ka. Yankin dare mai duhu. Waɗanda shi ka sa annabi ya ce mutum ya wayi gari yana mumini, amma kuma ya maraita yana kafiri. Ko da maraice kai ya kafirta, ya bar addinin. Ya tashi yana muminin shi da imanin shi, amma ya maraita yana kafiri. Akwai haɗari ko babu haɗari? Don rayuwa ta zama ta banza inda an kai. Ya shekara 80 yana mumini, amma kuma cikin dare guda, cikin ya wayi gari da imanin shi, ko da maraice kai ya koma kafiri. Ko ya maraita yana mumini, ya wayi gari yana kafiri. To mi ke kawo haka nan? Sai annabi ya ce, yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Mutum na sai da addinin shi da wata uruda ta duniya. Urudar duniya da ita yake sai da addinin shi. Ibnayya, inna min ar-rijali bahimatan fi surati ar-rajuli as-sami'i al-mubsiri, fatinin bi kulli musibatin fi malihi, wa idha usiba bi dinihi lam yash'uri. Ana iya cuta mai ga addini bai ganewa. An ɓata maka addini ba gane ba. Saboda haka yan uwa, a yi hattara. In za ka yi addini, ka yi shi don yana addini, kuma ka yi shi don Allah. In za ka nemi duniyarka, ka nemi duniyarka ta hanyar biɗar duniyar. Aje, ka bar addini daban, duniya daban. Addini daban, duniya daban. Magabatanmu haka suka rayu. Haka suka rayu. Amma haɗarin yana tafiya. A yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu sun kari, wasu sun samu matsaloli. Sai Allah ya ce, "Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah." Kaga waɗannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗan ne. Kuma nuhin nan gushewa yake gare su, ko sun nuhi duniya kuma suna juyowa. Saboda haka abin da yake wajibi a kanmu, mu ɗauki addinin gada muka yi, muna yin shi saboda Allah, ba muna yin shi saboda duniya ba.
Gakka ɗauka cewa in baka samu duniya ba, wa minan nasu man ya'budu Allah ala harfin, fa in asabahu khairun itma'anna bihi, wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusran al-mubin. Gakka ɗauki addini haka nan, ka bauta ma Allah gehe gehe, kama kana bisa gehen dutse, ala harfin. Fa in asabahu khairun, in alkhairi ya same shi, ma'ana ya samu buƙatar shi ta duniya, itma'anna bihi, sai a tai tare da shi, sai ya natsu. In an samu duniya ya samu, to za a tai tare da shi. Wa in asabathu fitina, in ko wata fitina ta same shi, inqalaba ala wajhihi, sai ya juya ga huskar shi, sai ya ba da baya, sai ya ba da baya. To nan abin da ya sa ni kawo wannan, ya ƴan uwa musulmi, mutane da yawa suke damuna: mallam, aiki nika so, mallam, matsayi, a taimaka min ga kujera kaza. Kuma tun da aka yi zaɓen na aka gama, sai da nace muku, ni siyasar da na yi ban yi don neman wani abu ba ga gwamnati ba. Ni na yi don kare addini na. Masallacin ga waɗanda muka yi buga wuta da su, sun yi alƙawalin in sun yi nasara za su rusa masallacin ga. Kun ji ga bakunansu. Don haka ni abin da accin zaɓe gare ni, masallacinmu ya tsira, shi a siyasa ta. Addininmu ya tsira daga waɗanda ka so su lalata shi. Ba wai don duniya ba, a saman mu wani mukami, a saman mu wani mukami. Ɗaya nawa gare ni? Babu wanda ka aiki, kuma babu wanda ni neman ma aiki. Kuma sai ka je ka yi ta damuna. Siyasa mun yi don addini, kuma alhamdulillah. Saboda haka, amma in aka ce min ga kujera kaza, ina iya jawo wanda ya dace in bashi. An sha kawowa in cewa ne wanda ni ga ya dace, na aminta da shi. To amma ni in ta zuwa biɗa, wallahi ban zuwa kowa wa biɗa kowa mukami, ban zuwa. Don haka kuma hutar da kanku, na faɗi ba yau ba, ban zuwa. Wanda ya siyasa don duniya ya ta zuwa biɗar duniyar shi. Ni don addini na yi, kuma buƙata ta ba ta yi ƙarfi na ba. Alhamdulillahi, wallahi noman da nika ya ishe ni, in ci in sha, ya isan. Ban da wani abu, ba azama rayuwata wata doguwar rayuwa wadda ban iya ɗauka ba, wadda Allah ba zai taimake ni in ɗauke ta ba. Do rayuwata ya na ɗauke ta mai sauƙi, in ni ga abu zai yi ƙarfi na, ajewa nake yi. A tuɗumumuwa ba kai ba gindi. Wani fa daga cikin ahlus sunna kuma malamai ne yake cewa wai an bani kujera 10, na ɗauki biyu na mai da saura. Wai kujera haji an bani 10, na ɗauki biyu na mai da saura, wai don ɗaya ban son in taimaka musu. To ai mutum na da adalci ne yana ce mai haka nan? Tun lokacin da magatakarda ya hau, kowace shekara sai an ba mu kujera shidda, uku na umra, uku na haji, amma ban taɓa zuwa ba, basuwa ni kai da ko iyali na ba wanda ni taɓa ba. Mutanenmu waɗanda suka ta yi haji da umra sun yi mutum 50. To har yanzu za a ce wai ni ƙeta gare ni, an bani kujera 10, na amshi biyu, na bar saura. Na yi siyasa don kujera haji ko ta umra? Ban yi siyasa, wata taɓa gani na wajen neman kujerar haji ko ta umra? Ban yi siyasa don wannan ba. Kuma duk abin da an kai, aikin duk da aka yi muna, masallacin gina uku an kai mishi. Na taɓa nema ga wani cewa a gina muna? Duk waɗanda suka yi a kan kansu suke yi, ra'ayin kansu. Saboda haka duk wanda ya tahi, in dai ya ce a madadina, to ba a madadina ba. Ba hana mutum ya nema ba, kuma ba hana mutum ya yi duk abin da yake yi ba, amma dai ni kan Ba zan je kuma gan mutum ya taya amfani da sunana. Ban zuwa kuma ga kai amfani da sunana. Mallam ya ce ai ma kaza. Saboda haka a kiyaye wannan. Dama kuma Allah dole lalle tabbas tun da Allah ya faɗa sai abin ya gudana. Duk abin da Allah ya faɗa dole zai gudana. Na roƙon Allah ya shirye da mu. Kuma ku raba kanku da baƙin kwaɗayi da wahala. Allah ya rubuta ma kowa arzikin shi kuma sai ya same shi. Illa an ce ka nema ta hanyar halal, riƙon sababi ne. Neman da za ka yi riƙon sababi ne. Sai ka mutum sai ka na dawo da gona da dare fa, sai alga ta malam, wallahi kwana na 3 ina zuwa kullun a ce min kana gona, taimako ni ka. Ni da ni tafi gona neman abinci, kai kuma kana zuwa gidana har kwana 3. Wani da haukata, wai kwana 3 mallam ina zuwa amma ban gane ka ba, taimako ni ka zo. Yau ga hauka. Kuma ka ƙarfi ma na banza ka yi ni. To ne in ta yi gona kai ka zo wurin yawon biɗa ta, wai taimako ka so in baka. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، إن التشريع حق الله وحده لا شريك له، والمراد بالتشريع ما ينزل الله لعباده من المنهج الذي يسيرون عليه في العقائد والمعاملات وغير ذلك. ومن ذلك التحليل والتحريم، فليس لأحد أن يحلل إلا ما أحله الله، ولا يحرم إلا ما حرم الله. قال تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. وقال تعالى: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق وجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. فقد نهى الله عن التحليل والتحريم بدون دليل من الكتاب والسنة، وأخبر أن ذلك من الكذب على الله، كما أخبر سبحانه أن من أوجب شيئا أو حرم من غير دليل فقد جعل نفسه شريكا لله فيما هو من خصائصه وهو التشريع. قال تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، إن من أطاع واحدا في تشريع ما لم يأذن به الله وهو يعلم بذلك ووافقه على فعله فقد أشركه مع الله. قال تعالى: وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
يعني الذين يحلون ما حرم الله من الميتات، من أطاعهم في ذلك فهو مشرك، كما أخبر سبحانه أن من أطاع الأحبار والرهبان في تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحله الله فقد اتخذهم أربابا من دون الله. قال تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. ولما سمع عدي بن حاتم رضي الله عنه هذه الآية قال: يا رسول الله، إنا لسنا نعبدهم. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أليسوا يحللون ما حرم الله فتحللونه ويحرمون ما أحل الله فتحرمونه؟ قال: بلى. قال: فتلك عبادتهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.